Idan ka raina inda kake, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Sarah ta yi murmushin 'yan duniya ta ce, "A'a, ganga fa mai kawo kuɗi. Ke ai jaka ce mai cinye abincin mutane a banza, sakarai." Aisha ta ce, "Ni ce jaka, Sara?" Sara ta yi mata kallon tsaf ta ja tsaki ta ce, "Jakin ma ya fi ki daraja." Kafin ta juya tana ta ƙoƙarin juya 'yan shafukan ɗuwawukanta. Nan ta bar Aisha ta zauna ta ɗaga kanta sama. Rabonta da ta gane kan mutanen nan tun da ta zo zama a cikinsu. Wai wani mummunan hali ne da ita da ya sa suke yi mata haka ko me? Amma ai ita 'yar uwarsu ce, ko ba komai an ce ɗan uwanka ɗan uwanka ne ya fi gaban wulaƙanci. Wannan kenan. Cike da natsuwa kamar yadda ta saba ta gabatar da sallarta. Ta jima saman sallaya tana addu'a ba ta kai ga shafawa ba ta ga ya shigo. Direct wajen sallayar ya nufo hannunsa ɗauke da plate. Da ido ta tsare shi. Har ya zauna ya yi irin zaman makaranta, wato ya tanƙwashe ƙafafuwansa ya ajiye plate ɗin a tsakiyarsu, wanda ta bi shi da kallo. Pizza ce na chicken. Addu'arta ta kai ta shafa, wanda ya ɗaga hannunsa ya shafa shi ma. Riga ce a jikinsa mai botura, sai dai boturan duk a ɓalle suke sai fara daga ciki. Da wando ɗan dogo irin na ya kame daga can ƙasa. 'Yar wuƙar da ya miƙa mata da cokali mai yatsu ya sa ya mata nuni da ido cewar ta yanka su ci. Karɓa ta yi ta shiga ɗan ƙoƙarin yankawa, amma tana satar kallonsa ta ga shi hankalinsa kwance sai wani ɗan kakkau da kai yake da yankawa take tana miƙa masa yana karɓa, shi ma sai ya yanko ya miƙa mata. Da farko karɓa ta ƙi yi ta kai bakinta. Ta sha jin labarin fizar nan a wajen 'ya'yan masu da shi da 'yan mata 'yan gayun ajinsu, yau ga ta ga fiza. Har da lumshe ido ta kai bakinta bayan ta yi bismillah. Ɗan buɗe idanuwanta ta fara a hankali, ta ga dai abin ba mai gyara ta ba ne sai ta buɗe gaba ɗaya. Yatsuna fuskarta ta shiga yi tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. A ransa yake ayyana ya haka ko dai ba ta son ta cikin. Ƙoƙarin haɗiyewa take, da ƙyar ta samu ya shige cikinta ta shiga sauke ajiyar zuciya, wata na korar wata. Matsowa ya ce, "Lafiya me kika haɗiye a ciki, friend?" Kallon shi ta kunya take ta ce masa ba daɗi domin ba ta san a me zai ɗauki hakan ba. Wata zuciyar ta ce da ita ke ya fa san wace ce ke. Ya ga gidanku, ya dai san ba kuɗin shinkafa da dawa za a saka a siyo maki pizza ba, don haka ba wani abun kunya don kin kasa ci. Fuskarta ta ƙara yatsinawa ta ce, "Ba daɗi." Ido ya zaro ya ce, "Ba daɗi fa, ko kin fi son na jan nama?" Rauda ta kawar da kanta ta ce, "Ni abin ne ya min yami-yami, manɗa-manɗa, ni fa ban san me ake so na ji a cikinsa ba." Ido ya zaro, maimakon ta ba shi dariya sai ya ji wani sanyi a ransa. Ba ta da ƙiriniya, ya tabbata da tana da shi da ko ba ta ci a wajen ƙawaye ba za ta saka saurayi ya siyo mata. A hankali ya shiga fitar mata da ɗan nama-naman wajen da ya fi naman, ya haɗa da ɗan kirim ɗin kaɗan ya yo wajen bakinta. Ido cikin ido ya ce, "Ha." Idanuwanta ta shiga ƙiftawa ta ƙi buɗe bakin, domin ita fa ba ta ji daɗin abin ba. Kai 'yan gayu suna ba ta mamaki. Wani lokacin su kansu suna cin abin ne kawai don dai su nuna sun isa ko don bitamin ko miye ma su damuwarsu wai. Make kafaɗarta ta yi tana turo bakinta. Murmushi ya mata har haƙoransa suka bayyana ya ce, "Kin ga ki yarda da ni ki taɓa wannan, idan ba daɗi sai a haƙura." Da ƙyar dai suka gama cin abincin ya fitar da game a wayarsa ya saka musu lido suka koma bakin gado suka shiga bugawa. Ya daɗe kafin ya bar ɓangaren Rauda. Yana fitowa ya ga Humaira zaune saman kujera ta dafe kanta da hannayenta bibbiyu. A hankali ya ƙarasa wajenta ya taɓa ta ya ce, "Humaira, lafiya me kike har yanzu a waje?" Ɗago da kanta ta yi da idanuwanta da suka canza launi ta sauke saman kansa. Ranta ɓace ta ce, "Ɗakinta." "Me kake a ɗakinta har wannan lokacin? Samir ya zo ya yi ta jira ba ka fito ba. Ka bar wayoyinka a ɗakinka. Sannan da ka shiga ka saka ƙofar a bulanda yanda ba za ku ji mai kiran ku ba ko da bugawa za a yi. Wannan wane irin cin fuska ne da cin zalin? Ka gama da ganga za ka yar da ita ne? Na zama ƙaya ne har za ka zubar da ni a kwandon shara? Me na yi maka haka?" Ta ƙarashe tana fashewa da kuka ta ci gaba da faɗin, "Ba ka taɓa fin minti 20 a ɗakina ba, ba ka taɓa tarayya da ni a ɗakina ba, amma ka duba ka ga." A hankali Sudais ya kai hannunsa zai taɓa ta domin a gaskiya takan ba shi tausayi wani lokacin. Humaira ta cika ɗaukar abu da zafi, kishinta ya yi yawa. Haka fa da ran Khalisat har tambayar ta take yi wai idan yana saduwa da ita yake cewa ko ita ma yakan yi mata shiru ne tamkar gunki. Ita.
Ta ji ana cewa maza ihu suke har da kuka, amma kawai Sudais sai dai ya wani yi mata shiru, ga shegen nacin abin. Da sauri ta ja ta ce, "Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni." Ba ka yi wanka ba. Ka je ka wanke dattin da ka kwaso. Ƙaramar yarinya har ka iya taushe ta haka. Ni kar ka taɓa ni, ka koma kawai ka waye a ɗakin nata. Cike da takaici Sudais ya ce, "Ki daina yi min maganganun shirme haka." Rubutun ne wani iri kuma wallahi na gaji ma da littafin. Na gagara in gama shi, amma ga shi nan dai to. Na kusan gama shi dai in huta. Ki daina yi min maganganun shirme mana. Idan ma hakan ne ba matata ba ce ba? Ko kin taɓa jin an ce na danne wata ba tawan ba? Bare ma ni ba abin da ya shiga tsakanina da ita, wannan ƙaramar yarinyar zan je wa, ba sai na halaka ta ba? Ke kanki kin san irin matan da nake iya zuwar ma. Don haka kar ki yarda ki caza min ƙwaƙwalwa, rainon matata nake yi. Da sauri Rauda ta koma ta rufe ɗakin ta nufi tsakar ɗakinta. Kai kawo ta shiga yi. Wannan yarinyar zan je wa?
Ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Ke kin san irin matan da nake zuwar ma. Kishiyata yake faɗawa ba abin da ya shiga tsakanina da shi. Ya Allah, meye hakan? Rainona yake? Ina da shekara 22 amma ya kiraye ni da wannan yarinyar. Shi ɗin menene girman nasa? Anya kuwa ni ba mahaukaciya ba ce ba? Ko da ban je yunibasiti gidan kowa ba na je Islamiyya. Ok, shi kenan sai na girma kenan zai san matarsa nake. Shi ya sa ya ƙulla ƙawance da ni. Zan gani sa ni da kai waye za a raina. A yau Aisha ta yi shirin komawa 'yar uwarta bayan ta yi bincike ta gane gidanta. Sannan Sara ta sauko har da ara mata kaya don su je tare, domin Anty ta kashe kuɗi sosai don karkata hankalin Sudais daga Rauda, ya sake ta ya tsane ta ya karkato kan Sara, ko sa samu damar wanke goma su tsoma biyar. Tana shiryawa da ɗari-ɗari ne don kuwa ko a jiyan da dare sai da suka tsige ta bayan nan ne ta shaidawa Anty ta samo gidan Rauda, tana son zuwa gobe da yamma. Abinka da marar kunya a nan suka shiga nuna mata soyayya. Har nan ne ma Sara ta ɗauko mata wata rigar atamfa da ta sha mahaukacin ɗinkin zamani. Ta ba ta cewar ta saka wannan don kar su je a hana masu shiga. Bayan ta gama shiryawa Sara ma ta gama haɗewa cikin wani material ɗan ubansu. Tana ta kallon Aisha. A gaskiya Aisha ta haɗu. Haka take ayyanawa a ƙasan zuciyarta. Sai dai kuma banza ce sam ba 'yar gayu ba ce. Yanzu za ka nuna mata ta yi maka ta kawo maka hauka. Haka suka fito Anty ta ba Sara wani turare a kwalba ta yi mata sigina da ido. Har sun fita Sara ta ce tana zuwa ta yi mantuwa, ta koma wajen Anty. Anty ta ce kin ga turaren nan? Ki tabbatar ya shaƙi ƙamshinsa idan kika fesa. Kar ki fesa ma sai yana wajen. Ki liƙe mata ki tabbatar kin bugo mana shi fa Sara. Kin ga uban gidan Abbanki ne. Yau ya kasance ya zo gidan nan neman aurenki hango min ci da cinyewa. Shi kenan mun haye. Sara ta saki murmushi ta ce kar ki damu Mom za ki samu abin da kike so. Ta cusa kwalbar a cikin bireziyarta ta fito ta shiga motarta ta tayar suka harba bakin titi. A yau Rauda ta farka da damuwa domin kuwa tsaf ta kwana tana tunanin irin abin nan da Sudais ya yi. Ya zai ce wa kishiyarta wai wani yarinya ce ita ba abin da ya shiga tsakaninsa da ita. A hankali ta miƙe ta je wajen Hafsa. Bayan sun gaisa ta ce, "Sista kina da data ne?" Hafsa ta yi murmushi ta ce, "Hajiya ta wifi ne ai a gidan naki ba ki ga sai shanawa nake ina hawa kyauta ba." Murmushi Rauda ta yi ta zauna gefen gadon kaɗan ta ce, "Ina son dogon aiki da ɗayar wayarki, ina iya aronta wunin yau?" Hafsa ta miƙe tana dariya ta ce, "Ban san ya aka yi har yanzu Oga bai baki waya ba, amma na san dalilinsa. Ga ta ki je har adadin da kike so don ma kin fi ƙarfin riƙe irin ta da na baki kyauta." Rauda ta ɗan jujjuya ƙatuwar wayar ƙirar Samsung, ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Kunnawa ta yi ta shiga cikin UC Browser. Ta rasa ina za ta shiga don haka ta koma ta zauna ta ce, "Na ji Anty na faɗin a cikin nan akan iya samun app na komai ko?" Hafsa ta karɓa ta zauna sosai ta ce, "Kin ga idan kina son shiga wajen harkar bidiyos kowane iri ne Hausa, Turanci, yare daban-daban. Sannan ko me kike son gani a ciki ki shiga YouTube. Idan kuwa app kike so a nan saman wajen za ki rubuta sunansa zai baki." Haka dai ta nuna wa Rauda abubuwa sosai a wayar. Kafin ta yi godiya ta miƙe ta fita ta nufi ɗakinta, tana turo baki.
A ranta ta ayyana gabjeje duk ƙibar nan sai ya ƙara cin ƙarfe. Ta keɓe bakinta ta faɗa saman gadonta. Zama ta yi ta yi shiru, ita dai ba ta da mutumin da za ta tambaya yaya ake tarairayar miji. Wannan abin kuwa dole sai an koya, ba ƙaramin abu ba ne. Ta jima tana nazari kafin ta saki murmushi. Wanka ta sallo ta dawo ta saka doguwar riga marar nauyi kawai ta fesa turarukanta. Ta zauna ta jawo wayar ta shiga YouTube don samun haske a abubuwan da ke duhu a gare ta. Ta ɗauko bidiyos masu dama. Wasu har rufe ido take idan tana sauraro wai kunya, sai kuma ta saki murmushi ita ɗaya. Haushi-haushi yake kallon su a ƙofar gidan a tsaye, suna ta yi wa sojawan wajen magiyar su bar su su shiga. Babban sojan ne ya fito fuskarsa a haɗe da 'yar ƙaramar waya a hannunsa. Yaransa na ganinsa suka sara masa sannan suka yi shiru. Don sun san in dai shi ne ya fi su hauka zai yi fata-fata da su ne. Wa kuke nema, wajen wa kuka zo? Ya jero musu tambayoyin fuskarsa na nuni da za ku ci ubanku ne. Kallon juna suka yi. A hankali Sara ta matsa kusa da Aisha domin sarai ta san su waye, ta san me suke iya yi. Kurma suke kiransu a cikin gari domin ba su da mutunci. Wani bariki budurwa ba zai hana su su ci ubanta ba. Aisha ce ta shiga inda-inda ta ce wajen Rauda muka zo. Ke ba a kama sunayen matan gidan nan gatsal haka. Ta san da zuwanku ne? Ya faɗa muryarsa na amo tamkar muryar Sudais. Ƙifta ido ta shiga yi sai ga wayar hannun nasa ta yi ƙara. Ɗagawa ya ce Oga barka da safiya. Sudais ya amsa ya yi shiru so ɗaya ya ba da umarnin a yi musu lallausar fitar hayyaci. Sai dai wani abu ya ce masa ya bar su su shigo ya ga ya za ta ɗauke su, ya za su kaya. Murya a dake ya ce su shigo. Yana gama faɗa ya kashe, sojan ya ce da su mu je. Yana gaba yana tafe irin na ƙaƙƙarfan mazan nan. Su kuwa suna biye da shi a ɗan guje-guje domin ba za su iya tafiyarsu da yanga ba. Gaba ɗayansu kansu ya ɗaure. Gidan nan a garin nan ba su taɓa kawo wa ransu tsaruwarsa ya kai haka ba. Yanzu Rauda ce ke rayuwa a gidan nan a matsayin matar gidan. Rauda mafi ƙasƙanci a cikinsu wacce ko kwalliya ba ta iya ba, ko wanka ba ta iya ba. Suna wannan tunanin suka ƙarasa ƙofar babban falon. Falo mai abin mamaki. Falo mai tsari-tsari mai ɗaukar hankali. Yana buɗe musu ya juya ya koma. Sudais da ke zaune ya umarci Hafsa da ta je ta kirawo Rauda, ta faɗa mata ko su waye kafin ta fito sannan tana fitowa ta ba su waje. A hankali ya daidaita kyamarar falon da son yanda zai iya jin me suke faɗa. Sun kusan minti 20 a zaune an gabatar musu da duk wani abu na ɗan motsa baki, ga sanyin AC ga ƙatuwar TV na hasko ƙasashen Larabawa. Cike da natsuwa take takowa bayan ta riƙe addu'o'i a bakinta a matsayin makaman da za su kare ta da dukkan fitinar da antinta ta zo da shi. Tana zuwa ta saki fuskarta ta yi musu sallama. Rigar nan ce dai a jikinta mai ruwan hoda. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.